A halin yanzu ana shirin raba Afirka gida biyu, wanda ya tabbata idan aka raba ta, rabin Najeriya zai fito a sama, ɗaya rabin kuma zai faɗo a ƙasa. Kamar da ku gani a hotunan, rabin Najeriya zai kasance da su Niger, Chad da su Libya da kuma sauran ƙasashen da suke cikin Sahara, sauran kuma zai kasance a ƙasa. Ba wai da gini za a raba Afirka ba, a'a, da bishiyoyi da shukoki za a raba Afirka masu tsawon kilomitas 8,000, wanda ya kama tun daga bangon Afirka ta nan ɓangaren har zuwa bangon Afirka ta can ɓangaren, zuwa jan su Eritrea. Scientists da yawa sun ce idan har ba a gina shukokin nan ba, to fa Sahara za ta ci gaba da cinye Afirka sai ta cinye ta baki ɗaya. Da hakan zai kawo babban climate change da zai kawo rasuwan mutane da yawa, zai kawo talauci da rashin sana'a, wanda hakan zai iya sa mutane su bar gidajensu da yawa, su yi ƙaura, su yi gudun hijira. Ta ɗaya ɓangaren, mutane da yawa sun ce fa wannan shukokin ko an gama gina su, ba a da tabbacin da zai hana Sahara ci gaba da cinye ɓangaren Afirka. Daga dai an riga da an fara wannan project ɗin, sunan shi The Great Green Wall. Zai iya zuwa ya searching ɗin Google ya karanta akan project ɗin. An cika so 15 na cikin 100 na aikin ma. Kuma masu scientists sun ce idan har aka yi 2030 ba wannan abun ba, to za a fara samun matsala. Cikin wannan map ɗin kun kula, kun ga wancan yellow line wanda ya shiga, kun ga ta ɗan sama ya ɗan kefaci Najeriya ya tafi ya yi can, to shine ginin da za a biyo ta cikin shukokin zai shiga ta cikin Najeriya, shine ta inda ɓangaren Sahara ta taɓa Najeriya. Kuma ba wai fa za a raba Afirka bane, Afirka yin sa na Afirka kawai amfani da wannan bishiyoyi ne domin a tokare Sahara domin ta ci gaba da cin sauran ɓangaren Afirka. Allah ya samu dace. Mutane da yawa fa suna cewa ta ƙare wa Peter Obi. Domin kuwa ƙungiyar Kristocin Najeriya, kamar yadda kuka gani, sun yi conference 18 ga watan Nuwamba 2022 a Abuja. Sun faɗa a bayanan sun ce Peter Obi baya son 'yan Arewa, baya son Hausawa, a duk abin da ake a Anambra na kashe Hausa bai taɓa fitowa ya ce ba daidai ba ne. Amma kuma kwatsam Babachir Lawal ya ari bakin Kristocin Arewa ya ci musu albasa, ya ce musu su kuma Peter Obi za su yi. Bara ku ji daga bakin su, sannan bara ku ji daga bakin Babachir Lawal.
We are compelled to make this intervention today to alert Nigerians against being misled into endorsing the representatives of the devil as the next president. The charismatic and religious favors the Mr. Obi. Mr. Obi cannot bear to see persons of other creed thrive around him. He hates Muslims, especially Yoruba and Hausa Muslims. He is not, he is on a record how Mr. Obi, it is on record how Mr. Obi refused to address the issue that the Hausa and Muslims communities in the state.
Kun ji da kunnen ku, sun alakanta Peter Obi da devil, kuma sun ce Peter Obi baya son Hausawa, baya son Musulmai baki ɗaya. Amma kuma bara ku ji daga bakin Babachir Lawal.
So you're still a member of the APC?
Oh yes, I'm a member of the party. I'm a I've endorsed Peter Obi.
But you have endorsed Peter Obi. Is he on your own volition or you have your supporters with you?
Well, let's get here. The thing is,
Abin tambayar a nan ita ce, shi Babachir Lawal yana magana akan Kiristocin Arewa, su kuma wannan suna magana akan su ne ƙungiyar matasan Kiristocin Najeriya. Wanne kuke ganin maganar su tafi inganci? Allah ya samu dace.